Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci da muke ɗan daɗa tunatar da 'yan uwa wasu zantuka haka da ake ɗan ɗauko wani abu a ɗan ruɗe mutane a ciki, sai kuma mutane su tafi su yi gaba su yi baya, su ta tunanin eh to wannan za mu bi ko ya za mu bi, har ma wani abun a kai ga kafirta mutane kuma a nuna musu in sun yi abun su ba daidai suka yi ba ibadarsu ko wani abu makamancin haka. To duk wani abu ɗan adam ya tsaya tsayin daka ya kula da menene marigaya managarta suka tafi a kansa, ko kuma a'a ya tambaya, ya tambayi masana waɗanda suke ahalin abun sai ya tuntuɓe su ya abin yake. To da yawa akwai zantuka musamman da ake kawo shi irin wannan lokuta, shine lokutan sallar layya. Daga zarar sallar layya ta zo, an zo farkon goman ƙarshen nan, a goma ta farko, goman na farko, a wa'ilul ashir kenan, kwanaki 10 na farko ɗin watan Zulhajji, ana garin ana ta kwaɗaitar da mutane a sa su su yi sallah, su yi azumi, su yi abubuwa na ibada. Kuma sai a cilla musu wani wahami da zai ta ruɗa ƙwaƙwalwarsu ya ta juya su. To wahamin shine masalan akwai abubuwa kamar mas'ala ta yankan farce, a datse gashin baki, aske gemu, yin aski na ka da irinsu. Saboda haka sai a ce to wanda duk zai yi layya, wasu su ce makaruhi ne, wasu su ce haramun ne, wasu su ce bai dace ba, haka ai ta cuɗa mutane. To da yawa mutane sai suka ringa tafiya ana ruɗani, wani ya ringa cewa ai shi kaza, wani ai kaza. Har wani ma wanda bai fahimci ya rayuwar addini take ba sai ya sarɓa, sai ya faɗo ta magana mara daɗi da wani janibin da ya ga bai yadda da shi ba. To alal misali, zance ne guda ɗaya ake ta juya shi. Hadisi ne da ainihin wannan ya yi rawaito shi, wato ainihinsa asalinsa da gurin Sa'id ibn al-Musayyib ne. Sa'id ɗan Musayyib kuma mutumin kirki ne, an yadda duniya ta malaman hadisi sun yadda mutumin kirki ne, domin kuma suna kiransa farkon malaman ƙarshe, farkon ƙarshen malaman farko, farkon malaman ƙarshe. Wato malaman da suka zo, masana da suka wuce na ƙarshe, to shine na farko, shine na ƙarshen su. Wanda kuma suka zo na farko to shi kuma shi su ne suka zo ƙarshe, su kuma shine na farkon su. Haka suke mataki, malamai su ne mataki ga wannan. Sun tafi akan wannan zance har suka ɗauko hadisin suka kafa hujja da shi. To Musulmi ya kawo hadisan duka gaba ɗaya a kansu ake yawo. Imam Muslim a cikin littafinsa ya kawo wannan hadisi da Sa'id ibn al-Musayyib ya kawo, da yake cewa haddasana Ibn Abi Amr al-Makki, ya ce haddasana Sufyan an Abdurrahman, ya kawo silsilarsa bin Humaid bin Abdurrahman ibn Auf, ya ce sami'a Sa'id ibn al-Musayyib, ya ji Sa'id dan Musayyib ya haddisu yana zantar da labari daga gurin Ummu Salama cewa Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce iza dakhalatul ashr wa arada ahadukum an yudhiya, idan kwanaki 10 nan na farko na Zulhijja suka shigo, ɗayan ku kuma yayi nufin ya layya, sai ya ce to fala ya masa min sha'arihi wa bashrihi shay'an, kada ya masa wani, kada ya taɓa komai daga gashinsa da fuskarsa, kada ya taɓa komai. Aka ce da Sufyanu wannan zance ka ji, ya ce wannan aka tambaye shi wannan hadisi marfu, mutane ba su ɗauke shi marfu'i ba, ba su ɗaga shi zuwa ga annabi. Sai ce a shi a gurinsa marfu'i ne. Sai ya sake kawo salsalar Ishaqa ya faɗa masa ɗan Ibrahim, ya ce shi kuma akwai Sufyanu da ya gaya masa, shi ma ya ce akwai Abdurrahmanu da ya gaya masa, akwai Humaidu, akwai Abdurrahman, ya kawo salsala har zuwa kan Sa'id ibn al-Musayyib. Sai ce kuma daga Sa'id ibn al-Musayyib, shi kuma Sa'id ibn al-Musayyib wanda ya gaya masa kuma Ummu Salama ce. Ita.
Ta kuma ta ɗaga wannan hadisi har zuwa ga Annabi. Sai ta kawo wata sigar daban, sai ta ce ya ce iza da halal ashiru wa indahu udhiya yuridu an yudhiya, sai ce fala ya akhuzanna shi'ran wala yaqlamanna zufran. Kasu idan ma'ana ya kawo ta kawo cewar ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kwanaki 10 nan suka shiga kuma mutum yana da abin layyarsa, to saboda haka yana nufin zai layya, kada ya riƙi wani gashi ya yanke shi ko na gashin kansa ko kuma na wani fuskarsa, misali ko farce, kada ya yanke farce. Sai kawo wannan hadisi. Musulmin ne dai sake kawo shi kuma da gurin Hajjaji ɗan Sha'ir, ya ce Hajjaji ɗan Sha'ir ya kawo wani hadisi, ya ce shi kuma haddasani Yahaya bin Kasir al-Anbari Abu Ghassan haddasana Shu'bah bin Malik bin Anas an Amr bin Muslim, shi ma ya kawo ce an Sa'id bin al-Musayyib, kuma daga gurin Sa'id bin al-Musayyib sai ce an Ummu Salama, shi ma ya kawo ce daga gurin Ummu Salama ne. Ummu Salama ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala idza ra'aytum hilala zulhijjati wa arada ahadukum an yudhiya fala yumsik an sha'rihi wa asfarihi. Ya kawo da wannan sigar, ya ce idan ɗayanku ya ga jinjirin watan Zulhijja kuma yana nufin zai layya, sai ce to kada ya riƙi wani abu daga gashin kansa daga kuma faratansa. Ya kawo wannan hadisin, Imam Muslim shi ya zo da wannan hadisi, ya sake kawo wannan siga, amma duk dai wannan ya tone daga ƙarshe zaka je daga gurin Sa'id ibn al-Musayyib ne. Sa'id ibn al-Musayyib shi kuma ya karɓo daga Ummu Salma. Ya sake kawo yake ji wani hadisi ya ce haddasani Ubaidullah ibn Ma'az al-Anbari, shi kuma ya ce haddasana Abi, ya ce kuma haddasana Muhammadu Amru al-Laisi, shi kuma ya ce an Amru bin Muslim an Ammar bin Akmayata al-Laisi, ya ce qala sami'tu Sa'id ibn al-Musayyib, naji Sa'id dan Musayyib ya kuli yana cewa Ummu Salma ita kuma ta gaya masa zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana lahu zabahun yazbahu fa iza uhilla hilal zulhijjati fala ya'khuzanna min shi'rihi wala min azfarihi shay'an hatta yudhiya. Da wannan sigar Imam Muslim ya sake kawo wannan hadisin, wanda ya kasance da gurku yana tare da abin yanka da zai yanka, to idan lokaci na hilal jinjirin wata na Zulhijja ya kururuta aka gan shi, to kada ya riƙe komai daga gashinsa ko daga faratansa har sai ya yi layya. Wannan shi ake ta yawo. Dukkan hadisan in ka bi su sun tone da gurin rawi guda ɗaya, shine Sa'id ibn al-Musayyib. Kowa in ya tafi ya je da sai ce Sa'id ibn al-Musayyib, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wajen wane, a ƙarshe an ji a gurin Sa'id ibn al-Musayyib, shi kuma ya ji daga gurin Ummu Salma, banda gurin su ba a ji daga wani ji ba. Wani hadisi shi ake ta yawo da shi, ake ta magana, ake ta magana a kansa. To Imam Muslim ya sake kawo hadisin da shi kansa Sa'id ibn al-Musayyib da kankin kansa a ƙarshe ya warware wannan zance. Da kankin kansa sai ya Imam Muslim ya kawo hadisin ya ce haddasani al-Hasan ibn Ali al-Halwani haddasana Usamatu haddasani Muhammad ibn Amr, ya ce haddasana Amru, ya ce bin Muslim bin Ammar al-Laisi qala. Shi wannan na ƙarshen Ammar al-Laisi ya faɗa ya ce kunna fil hammam, mun zo muna gidan wanka Ubailal Adha, kafin lokacin layya, ɗan kafin lokacin layya ya rage kwanaki a layya. Fa'adla fihi nasun, ya ce mutane sai suka zo suna gusar da gashinsu. Ƙala ba'adu alil hammam, shashin waɗansu mutanen da suke gidan wankan suka ce inna Sa'id ibn al-Musayyib ya kurahu haza, ku kiyaye fa Sa'id dan Musayyib yana kin wannan abin, yana hanawa a yi haka, yana hana. Sai ɗaya ya ce da shi to ni in na gamu da Sa'idu Musayyib, ya ce zan magana da shi. Ya ce to falakitu Sa'idu bin al-Musayyib, sai na haɗu da Sa'idu bin al-Musayyib, sai na gaya masa wannan magana, na tambaye shi wannan magana an ce kana hana gaske ne kaza kaza. Ya ce abinda Sa'idu bin al-Musayyib ya ce da faqala ya buna akhi, ya kai dan uwana, haza hadisun qadnusiya, Wannan hadisi ne ba da tuni ma an manta da shi, an daina yin amfani da shi. Wato riƙa amma bar shi ba a amfani da shi. Ya ce ni ma asali haddasatni Ummu Salma zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salma ce zaujin Nabi ta gaya min wannan hadisi, amma fa yanzu an daina amfani da shi, ba a amfani da shi. Ma'ana ya zama kamar mansuhi shi hadisin. Sa'id ibn al-Musayyib ɗin nan shine wanda aka samu waɗancan duk ruwayoyin daga gare shi. To kuma daga gare shi ne aka zo aka samu wannan zancen na ƙarshe daga gurin ainihin Sa'id ibn al-Musayyib, shine wanda ya warware wannan magana. Ya faɗa ya ce to ga ƙarshen magana ga yanda take. To bayan shi akwai ainihin mazahib, a ƙawalil mazahib. Saboda haka masu mazahabobi da dama kowa ya ɗauki abin da ya tafi a kansa. Sahabban Shafi'i, ma ɗaliban Shafi'i, wasu sun tafi akan cewar wannan abin ya haramta a yi haka. Saboda haka a yanki wani gashi ko farce a yanke haramun ne ma. Har sai an yi layya a cikin lokacin layya an gama, to wannan ko a iya yi. Abahu ne, Aba Hanifa sai ce a'a, laysa bi haram, wannan ba haram ba ne. Wala yukrahu, kuma ba za a karhanta wannan ba, ba karahiya ba ne, ba haram ba ne. Imamu Darul Hijira shi kuma Imamu Malik kenan sai ce wannan ba karahiya ba ne, daman ba haramci a ciki, sai shi ma ya ce wannan ba karahiya ba ne. To Imamu Shafi'i da kankin kansa sai ya da kansa sai ce wannan la ya haram, wannan bai haramta ba. Kuma walakin yukrahu, sai dai a iya kinsa a karhanta shi. Sai kafa wani dalili da wani hadisi na Nana Aisha. Ya kafa dalili da wannan hadisin da Imamu Bukhari shi ma ya kashi, da take cewa kuntu abtalu qala'ida hadai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ta kasance tana warware, tana kwance ainihin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla na dabbobinsa ya ɗaure, zai yi ainihin wannan da su zai layya, kuma yake aika da su. Sai ta ce to amma idan ya aika da su bakin Ka'aba don yin layya, sai ce wala ya harumu alaihi shay'un wala yuharrimu alaihi shay'un, baya haramta komai a kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ahallahu Allah ta'ala, wanda Allah maɗaukaki ya halatta masa, hatta yanharu hadayu, har sai ya je ya yi abin layyarsa, ya soke shi, ya yi gama da shi. To wannan shine aka ɗauka ake ta cuɗa mutane, ake ta gaggara su, ake ta gargara su. Yanzu yau mutanen duk da suka taho shekara ɗaruruwa suna kan layi, kawai ba su gane ba, ba su fahimta ba. Kai ne zalƙani sarkin fahimta, ka fi kowa ɗaya fahimta, sai ka zo ka cuɗa mutane. To a sani fa, duk wanda zai kawo wani ruɗani a al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba taimakon al'ummar yayi ba, kuma ya zalunci al'ummar, ya zalunci al'ummar, ya zalunci addinin. Kar ka ruɗa mutane don neman suna ko don neman wani dalili. Ka ɗauki wani layi da za ka ruɗa mutane, ka sauke su daga wani layi, ka ruɗa su, ka sa cikin ruɗani kawai don ka yi irin abin nan da ake cewa Laraba suke faɗa, halabtu uraf. In ka saɓa sai a san ka. Yawwa, kana saɓa layi sai kuma a gano a ce waye wannan, waye wannan, to daga nan za a san ka. To da haka mutane mu san akan layin da muke kai. Saboda haka Allah ya daidaita mu, ya ba mu nutsuwa a cikin lamarin saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya daɗa fahimtar da mu, ya daɗa zaunar da mu lafiya, mu yi layyan mu lafiya saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya datar da mu, ya ba mu fahimta saboda matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi.